Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa yana so ya ce su zauna su yi hira, amma kuma girman kai ya hana sa furta hakan don kada ta yi masa wata fahimtar. Kawai sai ya ce, "Ok, sai anjima." Nan ta fita ta yi hostel don zuwa gurin Fatima. Washe gari Monday, suna fita suna class after break aka turo wata 'yar SS1 ana kiran Hafsat Aminu a bakin gate. Cikin mamaki ta bi bayan yarinyar. Suna zuwa bakin gate ya ce, mai gadi ya ce, "Gashi, inji babanki." Da sauri ya ce, "A'a, ya kika fara gaba kuma?" Tace, "Ba ni bace." Ai kuwa ya ce, "Ki buɗe mana ki gani, babanki ne fa ya ce a turo." Nan kuwa ta kalli uban kayan niƙi-niƙi, wai babanta ne zai kawo mata irin wa'innan uban kwalayen. Tace, "To baba mai gadi, gaskiya ina ga ba ni bace, ƙila wata ce." Hararta yayi ya ce, "Ke ce mana, dama kwanaki ya kawo miki saƙo a baki kika ce wai ba ke bace, amma kika karɓe, dan idan ba kya so zaki iya tafiya." Jiki ba ƙwari ta kira wata mate ɗinsu da za su wuce, suka taya ta kwashe kwalayen suka kai hostel, tana mamakin kayan. Ko da ta faɗa wa Fatima, ita dai kamar ba ita ake kira ba, ita ake nufi ba. Fatima ta nuna mata cewa ita ce kawai dan bata san babanta ko ya samu buɗi ba ne. Tace, "To ba komai, Allah ya sa dai hakan ne." Don haka Fatima ta shawo kan Hafsat har ta saki ranta. Ko da Sir Aliyu ya shigo class ɗin, sai ya lura Hafsat na cikin farin ciki, don haka dan yayi mata tambayoyi tana bashi amsa. Da haka har aka yi ringing. Da zai fita ya ce su dage da karatu don saura one week exam. Washe gari Hafsat na class ana ta karatun exam, kasancewar ba teachers saboda an kusa exam, sai noise ake ta yi, wasu kuma na karatu. Can wani corper ya shigo ya ce duka class ɗin su yi kneeling. Nan ya fita ya dawo da bulala, ya fara da su Hafsat 'yan first seat, gaba ɗaya sun tsorata. Yana gama yi wa Fatima ya fara yi wa Hafsat, haka dai ta daure aka yi mata. Ya fasa mata hannu. Bayan ya yi wa kowa ya fita, duk jikinta ba daɗi, ga masassara da ta sauko mata. Nan Fatima ta kai ta clinic ɗin da ke cikin school don a kula da lafiyarta, sannan ta dawo. A hanyarta ta dawowa ta ga Sir Aliyu bakin staff room. Da hannu ya mata alamar ta zo, don ya ga sadda ta kama Hafsat ta raka ta clinic ɗin school. Bayan ta gaida shi ya ɗan matsa gefe ya ce, "Dama Fatima, zan yi miki wata tambaya guda biyu ne, ina fatan zaki bani amsa." Tace, "Insha Allahu sir." Kallon ta yayi ya ce, "Me ke damun Hafsat?" Nan ta sanar da shi dalilin ciwon ta. A zuciyarsa ya ce, ƙila jikinta baya son wahala, shiyasa duk sanda aka dake ta sai tayi ciwo. Gyara murya yayi ya ce, "Na yaba da hankalin Hafsat, kuma na lura cewa bata da wata ƙawar da ya wuce ke. Sannan kuma ina so ki sanar da ni wacece Hafsat, kuma bana son ki sanar da ita mun yi wannan maganar da ke." Shiru Fatima tayi, da har zata ɓoye masa, sai kuma ta tuna da yadda Hafsat ke shan wahala, sannan kuma ga yadda yake taimaka mata. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba ta sanar da shi komai game da Hafsat, har da sakin da mahaifin Hafsat yayi wa mamanta. Kuma a yanzu Hafsat bata san inda mamanta take ba, sai ta ɓoye masa labarin Dini, wato saurayin Hafsat. Ajiyar zuciya yayi cike da ruɗani da kuma tausayin Hafsat, dan lallai Hafsat tana cikin jarabawa, dole tayi kuka. Ace Mahaifiyarka an raba ka da shi, sannan kuma kana school mahaifinka bai taɓa siya maka ko da tsinke ba. Kallon Fatima yayi ya ce, kada ki sanar da ita komai game da abin da kika gaya min, kin ji? Nagode, zaki iya tafiya. Nan ta bar sa zai shiga office, ita kuma ta nufo class, tambayoyi fal a ranta. A office kuwa Sir Aliyu zama yayi cike da tausayin Hafsat, ga rashin uwa, ga kuma mace mai babban haɗari a rayuwarta. Nan ya kira Malam Rabe a waya ya ce ya taho masa da doctor. Ba a fi minti 15 ba suka zo da doctor. Nan Sir Aliyu ya yi wa Malam Rabe bayani, ya ce su je clinic ɗin school ya duba Hafsat. Nan ya ce to. Nan suka je suka rubuta mata magani. Malam Rabe ya kai wa Sir Aliyu, ya bashi kuɗi ya siyo. Bayan an tashi daga class suka koma ɗaki, ta ji sauƙi ba laifi. Prefect ke ta ringing ɗin lokacin dining ɗin rana yayi. Da yake labour ce on duty, sai wani hauka take tana kora har ɗaki ɗaki. Ɗakin su Hafsat ta shiga, bata yi wata wata ba, kasancewar tayi mugun tsanar Hafsat, ta fara dukan Hafsat da bulala wai ta fita kicin. Tace mata bata da lafiya, ta sake dukanta. Nan Hafsat ta fito tana hawaye. Gabaki ɗaya sai ta ji school ɗin ta fita a ranta. Ta ji gara ta koma gida Inna Laure da abbanta suyi ta hantarar ta. Fitowa tayi ta bi layin ƴan mates ɗinta. Bata daɗe da zuwa ba sai ga Sir Aliyu, jikinsa ya basa cewa Hafsat na gun. Da sauri ya bi layin mates ɗinsu, ai kuwa ya ganta. Suna haɗa ido ta sunkuyar da kai don bata son ya san cewa bata da lafiya. Komawa yayi ya zauna yana ganin yadda ake raba abincin. Sai wani iya yi prefect ɗin ke yi ko zai kula su, amma basu samu hakan ba. Layi ya zo kan Hafsat, aka zuba musu har za su wuce ta juya ta saci kallon sa, cikin sa'a kuwa suka haɗa ido. Alama yayi mata da ta zo, nan kuwa ta zo ta gaida shi. Ya kalle ta da idanuwansa masu kwarjini. Kallon ta yayi ya ce, ya jikinki? Da sauri tace, ni lafiya ta ƙalau. Yace, okay, zaki iya tafiya. Ya faɗa cikin basarwa haɗe da nunawa ko a jikinsa. Ita ta lura da cewa yau Sir Aliyu yana shan ƙamshi, dan ƴan miskilancin sa sun motsa. Sai dai kawai tayi tafiyar ta, don ita ma yanzu bata son zuwa office ɗinsa ko yawan keɓewa da shi. Hakan na jawo mata tsana ga wadda suke son ya ringa kula su, kuma bata so su yi musu wata fahimta, duk da cewa a school ɗin suna ɗaukar cewa ita ƙanwarsa ce. Shi kuwa Sir Aliyu ya ji haushin tafiyar da tayi, a zuciyarsa kuwa ya ce, zan dawo miki yadda nake kamar da, dan kinga na damu da ke. Tunawa yayi da bai tambayi Fatima wani gari suke ita da Hafsat ba, har zai kira ta, sai me ya tuna kuwa ya basar. Yau Laraba, kuma yau aka fara exam, gashi English ne farko. Duk SS2 jinin su a kai yake, don sun san Sir Aliyu ko test ɗinsa ma sai da yayi tsaro sosai, kuma yayi wasu mugun questions. Ana dawowa daga assembly, Sir Aliyu ya shigo class ɗin su Hafsat ya ce su duka su koma hall, a nan SS2 za su yi exam ɗinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba SS2 aka hallara, ya raba musu question paper, ya ja kujera ya zauna, fuskarsa ba alamar wasa. Duk wadda ya kama ta tana magana zai karɓi paper ta ko kuma ya bata wani. Nan ya ce su fara. Shi da Hafsat suna satar kallon juna. A ranta duk bata ji daɗin ganin yadda kwana biyu Sir Aliyu bai damu da ita ba. Bata ɓata lokaci ba ta cigaba da rubuta exam ɗinsu. Abin mamaki, Hafsat ce farkon submitting, ga kuma question ɗin da yayi da yawa, in baki yi karatun ba zaka ci gidanku. Ko da ta gama, kan desk ɗin da yake zaune ta aza ta fita ba tare da ta ce komai ba. Haka suka yi exam har suka gama. Ana gobe hutu result ɗinsu. Ana gobe hutu aka ba da result. Kowa sai ya fara packing kayan shi. Duk student ana murna cewa gobe za a je gida, amma banda Hafsat, don ita fargaba take. Gashi ta samu kanta da ƙin Jin daɗin yadda Sir Aliyu ya share ta, gashi taga kwana 2 bata gansa a school ɗin ba, ƙila ya koma gida gidansu ne ko gidansa. Haka dai ta yini cikin damuwa. Washe gari kowa ya fara murna an yi hutun second term, 4 weeks aka ba su. Eight aka buɗe gate, student na tafiya, wasu an zo ɗaukar su, wasu kuma na hawa motar haya. Nan Fatima ta hango Yaya Ahmad ɗin gidansu, da gudu tayi hugging ɗinsa tana dariya. Kallon sa yayi tace, "Yaya, ai na ɗauka ba kai zaka zo ɗaukar mu ba." Murmushi yayi ya ce, "To sarkin surutu, muje, ina Hafsat ɗin? Ban ganta ba." Nan Fatima ta nuna masa gefenta, gata can. Nan Hafsat ta gaida shi, ya amsa, ya saka musu kayan su a boot, suka shige mota ya ja su suka ɗau hanyar gida. Sir Aliyu na zaune a bedroom ɗinsa da ke gidansu yana tunani, yana ganin bai dace ya ringa share Hafsat ba. Yau kusan kwana 3 rabonsa da school ɗin. Ya san yau ake hutu, gashi yana son ya ga Hafsat kafin su tafi gida. Ƙila ma motar haya zata hau. Wata zuciyar kuma tace, ga Hafsat nan, ga Fatima nan za su tafi tare, ai baza ta bar ta ita kaɗai ba. A fili ya ce, "Bara naje da kaina in ɗauke ta dan kada tayi tunanin bata da kowa, da Hafsat ta dogara, musamman tunda ana mata ɗaukar ƙanwata." Da sauri ya tashi ya ɗauki key. A waiting room ya haɗu da mom. Da sauri tace, "Babana, lafiya kuwa? Wannan sauri kamar zaka tashi sama?" Bai juya ba ya ce, "Mom, zan karɓi abu ne, kiyi min addu'ar ki, kinji?" Murmushi tayi tace, "Kullum ina yi, sai dai in ƙara akan wanda nake yi." Ya fita ya ja mota a tsiyace, da yake ba nisa, cikin minti 20 ya isa school ɗin. Babu irin dubawar da bai yi ba, amma babu Hafsat, ba alamar ta. Har ya ci gaba da tambayan wasu mates ɗinsu ko za su ganta, suka ce ba su fi minti 10 da tafiya ita da Fatima ba. Kallon duk mutanen gun yayi har aka gama watsewa, jiki ba laka ya shiga mota ya nufi gida. Duk ransa bai ji daɗin hakan ba, bai kuma san dalili ba. Ni kuwa nace na san dalili dan baka ga Hafsat ba. Addu'a yayi yana tunanin anya Hafsat tana lafiya kuwa? A take ya tuna wancan mafarkin da yayi sanda ƙarti suka shigo musu. Kwata-kwata ya tashi ya rasa sukuni. Haka ya tashi ya shiga alwala, ya tashi yayi alwala, sannan ya fito ya nufi masjid. Ya daɗe a can kuma ya saka Fatima da kuma Hafsat a cikin addu'arsa. Allah ya sa tana lafiya. Sannan ya nufo gida yana tuna labarin Hafsat da Fatima ta bashi. Sai yanzu ya ga wautarsa da bai tambayi garinsu ko anguwarsu ba. Wata zuciyar tace, "To in ma ka sani, zaka je kace musu me a matsayinka na meye ɗinta? Zaka ce a fili kai malamin ta kenan?" Daidai nan ya shiga falo. Tun kan ya ida shigowa yake jin Kabir ƙaninsa mai bin sa yana waya da mace. Sai wani lallaɓa ta yake yana cewa, "Baby, kada ki damu, zan shigo anjima, ki min kwalliya kin ji? I love you." Bai ƙarasa ba sanadiyyar doguwar tsukar da Sir Aliyu ya ja yasa Kabir ƙin ƙarasawa, yayi saurin kashe wayar yana sosa kai. Harara Sir Aliyu ya aiko masa tare da cewa, "Tsoron Allah zaka ji, ba tsoron mutum ba. Wai duk wannan abunda kake akan mace kake wannan rawan kai? To in dai mata ne, ga ka ga su." Mom ce ta ƙaraso tana jin su tana dariya tace, "A'a babana, ka bar shi yayi soyayya, tunda kai baza kayi ba sai ka zama tuzuru mu ba da kai sadaka. Ai Kabir ya isa ya fara kula mace, yana 27 years, in bai kula mace ba ya kake so yayi? Kai da ka kai 35 years ka ƙi aure, haka kake son ya zamo shima?" Haɗa rai yayi ya ce, "Ni dai mom a bar magana, shi kuma ya je yayi ta soyayyansa." Ana cikin haka Sa'ada ta shigo da uniform ɗin islamiyya, da alamar ta dawo daga makarantar kenan. Ta faɗa jikin Sir Aliyu tare da cewa, "Yaya, na gaji wallahi." Ɗan ture ta yayi ya ce, "To sarkin son jiki, tunda kin gaji sai ki sauke ta a kaina. Ke baki san kin girma ba ko?"
Turo baki tayi tace, "Ni yau kake cewa na girma? Wai ina wannan Hafsat ɗin take?" A take ya ji gabansa ya faɗi, amma da yake jarumi ne bai nuna hakan ba. A gundure ya ce, "Oho, ai da yake da ita zan dinga yawo, bacin kin san an yi hutu." La yaya, amma ai gobe tunda Tuesday ne muje ka kai ni gidansu, in ya so ta zamo ƙawata. Hararan ta yayi ya ce, "Surutun ki mara ma'anan nan ya fara ishana. Tana ɗalibata dole sai in san gidansu?" Juyawa ya nufi part ɗinsa ya bar su. Nan mom ta kalli Sa'ade tace, "Auta, wacece kuma Hafsat kuma?" Sa'ade tace, "Ɗalibarsa ce mama, kin ganta kyakkyawa ta haɗu." Shiru Mommy tayi tana tunani, anya ba wani abu ba ne yake faruwa, don ta lura kwana biyu Aliyu yana yawan tunani, ko dai son ya kama shi ne. Hafsat ce zaune tsakar gidansu, ta gama ayyukanta ta gaji, ga girki a kicin da ta ida, inda Laure take jira ta zo ta raba, amma bata fito ba. Tana zaune a nan Baba ya shigo yana ta fara'a a fuskarsa. Yaji sauƙi ba da sanda yake yawo ba. Ya kalli Hafsat ya ce, "'Yar albarka, sannu kin ji?" Murmushi tayi tace, "Sannu da zuwa baba. Da alama yau kana cikin farin ciki." Yace, "Ke dai bari, yau na samu jarin da zan dogara da kaina kuma na dinga miki abin da kike so." Murmushi tayi tace, "Allah ya taimaka ya ƙara buɗi." Cikin jin daɗi ya ce, "Allahumma amin." Inna Laure ta fito da take laɓe a bakin window ta ji abin da suke cewa. Tace, "Ashe an samu abin yi shine ka ƙi faɗa min sai ƴarka kake faɗawa? To na ji, daga gobe kai zaka ci gaba da kula da gidanka kuma ka biya ni kuɗin da na ciyar da kai lokacin da kake rashin lafiyanka." Hafsat ko kallon inda take bai yi ba, ya tashi ya shiga ɗaki. Hafsat ta bi bayansa. Ai sai Laure ta hau aika musu zagi da kuma tsinuwa. Sannan tace, "Kin ji a jikinki, wallahi ba za ki ci abincin nan ba duk da ke kika girka sa." A ɗaki kuwa Hafsat sun ta zauna a ɗaki sai hirarsu suke yi. Can Hafsat tace, "Baba, bara na je gidan su Fatima." Murmushi yayi ya ce, "To a dawo lafiya." Ta sa hijab ta fito. Inna Laure da ke cin abinci tayi dariyar mugunta haɗe da hantarar Hafsat da cewa, "To za a je yawon maula ko? Sai ki je can kya ci abincin, amma ba wai na gidan ubanki ba." Ita dai Hafsat bata ce komai ba, tayi tafiyar ta. Inna Laure kuwa ta ci gaba da ashariyar ta. A falo ta sami Fatima da kuma ummanta. Da gudu Fatima tayi hugging ɗin Hafsat suna dariya. Hafsat ta gaida Umma, ta amsa mata cikin sakin fuska. Nan Fatima ta ja Hafsat suka tafi ɗakin ta. Suna shiga Fatima ta buɗe wardrobe ta fito da uniform ɗin check. "Ɗinki yayi kyau kuwa. Hafsat, ga kayan ki da aka kawo daga gun ɗinki. Umma ce ta ɗinka mana." Cikin jin daɗi Hafsat tace, "Nagode, Allah ya saka da alkhairi, ba kwa gajiya da yi min hidima. Me zan yi in saka muku sis, ke da iyayenki?" Murmushi Fatima tayi tace, "Ki bar mun godiya don babu ita a tsakanin mu. Na ɗauke ki tamkar ƴar uwata na jini, sai dai in ke ne baki ɗauke ni a hakan ba." Murmushi tayi tace, "Allah ya bar zumunci." Nan Fatima ta kira mai aikin su ta kawo musu abinci suka ci tare. Bayan sun gama Fatima tace, "Sis, hutu fa ya kusa ƙarewa, saboda haka kema za mu koma da wuri saboda jarabtar da Allah ya miki na kuma Laure da kuma Dini wannan ɗan iskan." Hafsat tace, "Eh na sani, gara mu koma dai dan zai fi gaskiya. Kinga wahalar mu ta zo ƙarshe. Da mun koma third term ne za a ba mu shadows, sannan ba batun zuwa compound, hankali kwance kayi ta karatun ka." Eh wallahi. Nan suka ɗan taɓa hira sai gab da magariba sannan Hafsat ta fito tayi wa Umma godiya ta tafi gida. Bayan one week, yau ya rage jibi su Hafsat za su koma.
Malam Aminu yayi mata shopping na gani na faɗa ya rufe a ɗakinsa, sai ranar da za su koma ya fiddo mata da su, saboda ya san halin Laure, zata iya sace kayan. Hakan yayi wa Hafsat daɗi, dan yanzu jinta take kamar wace ƴa kamar yadda kowace ƴa take ji. Ɓangaren Sir Aliyu kuma bai san dalili ba yana jin farin ciki. Ƙarfe 4 a school ɗinsu Hafsat tayi mata. Daidai nan bakin gate ya zauna kusa da Baba mai gadi ya tsare ƙofar gate ɗin da ido. Ba a fi minti 30 da zamansa ba sai ga Hafsat da Fatima suna shigowa da kayansu.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.